Al'umma ga sunan abubuwa malam, ba mutunci, ba kimanta ilimi da daraja shi. Yanzu kwanan nan ba ku abin da yake faruwa ba, aka ɗauki hoton wasu maluma, aka ɗauko 'yan mata, 'yan mata ana waƙa. Malamin addini, malami da yake karantarwa, a ɗauko hoton mace aka sa hotonsa tana waƙa, tana ringaji, tana nuna shi. Kuma 'yan gidajen talabishin, 'yan gidajen yaɗa labarai suka ta yaɗawa, suna samun masu kallo, ana ta commenting. Malamai magada annabawa ne, da annabawa suna nan ma da haka za ku ci mutuncinsu, mutanen banza. An ɗauki hoton Sheikh Malam Kabir Gombe, an saka masa dalliliyar budurwa a gabansa. An ɗauki hoton Sheikh Isa, Dr. Isa Ali Pantami, shi ma aka jona masa tasa. An ɗauki hoton Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shi ma aka liƙa masa tasa. An ɗauki hoton Sheikh Ahmad Guruntum na Bauchi, dattijo bawan Allah, duk ya fi kowa ma furfura, shi ma aka liƙa masa tasa. Ni ma aka ɗauko min tawa aka makala. Amma ni a tsammani na ba zawara ma suka samu, ba budurwa suka samu, saboda wulaƙanci. Yawa, don su san wanda suka liƙa min ɗin bata dace ba da ni, nan gaba a ƙara. So duka waɗannan abubuwan gaba ɗaya abun mamaki, mutane suna ta magana, suna ta commenting, suna ta cewa kaza sauran. Sai na ce wallahi malam, yana nuna mana lalacewar al'umman ne, da rashin ganin girman malamai, da rashin ganin darajar malamai. Yanzu in uban wani ne aka ɗauki hotonsa aka haɗa shi da wata yarinya, za a ji daɗi? ‘Ya'yansa za su ji daɗi? Kuma za a ƙyale? Amma tunda malaman addini ne, bari a ba da dama a fara keta alfarmarsu. Wallahi Allah ya ɗaga darajarmu, kuma wallahi ba wani mutum da zai ci mutuncinmu.